Wasu jihohi, a wasu ƙasashe wanda suka ci gaba, amma a nan jihar Zamfara, tun da aka kirkiri jihar Zamfara, ICT ba ta taɓa fitowa sai ita sai wannan lokaci na mai girma, domin ya nuna sha'awa ta aka ICT. To zai magana haka ICT a kan ɓangaren mu a kan wannan taro da na social media promoters a cikin wannan jiha. Yanzu I will throw a challenge. Lokacin da muke nan zaune, wannan ƙungiyar ta haɗa an ce Belmat Media Chat, BMC. Challenge da zan tura muku yanzu shine idan kuka duba, kowa ya a browser ɗin shi, sai ya typing Belmat Media Chat ko kuma ya typing BMC. Idan kuka yi, na riga na yi nawa assignment. Idan aka yi wannan typing din, za a ga cewa ko dai Belmat Media Chat a ganta da wata ma'ana ta wata jiha ko ta wata ƙasa ma, ko kuma ta ba da wata ma'ana wadda ba Belmat Media Chat take. Kila wasu sun yi amfani da BMC a wata jiha ko a wata ƙasa. Su dole ne Belmat Media Chat su yi amfani da technological tools da muke da su, domin su ne mafi sauƙi wurin isar da saƙuna da ciraruwa da ci gaban wannan gwamnati Afirka. An wuce lokacin da za ka saurari rediyo, domin ina tunanin cewa duk wannan wuri in aka ce mutum da yake da rediyo a gidan shi ko a cikin motar shi ko ma yake saurare, ba za a samu kila kashi biyu sama uku, kila ko kashi da ba za a samu. So abin da muke cewa, dole ne mu yi ƙoƙarin da tools ɗin da za su ba ku dama ku yi enhance production na media, na programs na wannan gwamnati albarka. Ba shi yiwuwa a ce na samu browser cewa Belmat Media Chat, ban taɓa jin ta ba, amma na ji labarin ko wani abu ina kira ne ina Kaduna ko Sokoto, Belmat Media Chat, ko sai da suka buɗe account ɗinsu na social media. Abin da zan fara yi ko in duba cikin browser Belmat Media Chat, kuma shi ya fi sauƙi da zai linking ina da inda zan ga full information akan Belmat Media Chat har in samu shirarwan da suke gabatarwa. So ina tunanin cewa a wannan muna buƙatar, ni na farko zan so ya aiki da ɗaya daga ciki ko mutum uku na wannan ƙungiya domin in gwada musu tare da yara na yadda za su zama suna da waɗannan tools waɗanda ba sai na faɗa muku ba a nan, abu ne na sirri wanda yau in kai rubutu ɗaya, in muna so ya tsaya Zamfara, in muna so ya wuce Zamfara kai Kaduna za a gan shi, in muna so ya kai Najeriya gaba ɗaya za a gan shi. Yanzu dan za a ce muna da aiki, muna da ofis na ICT, amma har wani zai yi gori ko ya ce wai ina 'yan midiyan gwamna? Babu wannan hujja, babu da wannan hujja. Muna da mutanen ga su sun fi da yawa, ga su wasu ma suna da mukamai, amma in kai posting sai ya tsaki da cikin ɗakin ka ɗai ko ya tsaki da cikin unguwar ku ɗai, bai ma shiga duk inda ya kamata ya shiga. Akwai wanda ya challenge ɗin mu, ya ce ya ga account na social media ana ta hacking ɗinsu. Ya ce an yi ba wannan tsohon SSA ba ne na ICT ya yi hacking ɗinsu, domin mi suna tsoron cewa kila ICT ga da ake ta ba da muhimmanci a kanta, kila mai gida ko kuma mun yi amfani da ita muna ta ake akan su. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. So abin da nake so a nan shine isar Belmat Media Chat, mai girma chairman na wannan ƙungiya, dole ne mu hitar da platforms waɗanda experts, standard experts a Najeriya, a duniya suke amfani da shi. Abuja ne aka yi program, aka yi post da shi, kana nan Zamfara za a gan shi, in kai scrolling Facebook za a gan shi, in kai scrolling Twitter za a gan shi. Amma idan ina Abuja na bar Zamfara, kila in ba dai ina da friends a Facebook ko Twitter waɗanda in Zamfara, ba zan ga aikin da kan mana mai girma gwamna. To dole ne in gabatar da wannan ƙwari, wannan training din wanda zai amfani wannan ƙungiya domin su amfani wurin yaɗa manufofin wannan ƙungiya. Abu na ƙarshe, so da yawa za a yi tunanin cewa ayyukanmu na ICT suna ci gaba, ba komai ba ne saboda gudunmawar da mai girma gwamna ya bayar. Mai girma gwamna ɗan cikin lokacin da Allah ya ba mu kai aiki da shi a bisa ɗaya yanzu matasa Amfana a cikin wannan gwamnati ta gefen ICT, ni kansu ba zan iya kawo su ba, amma dai na san mun gabatar da horaswa ta musamman ga ita wannan jiha gefen ɗaliban domin mu koya musu sana'o'i na gyaran waya, sana'o'i na iya flashing da digital literacy. Sannan kuma mun zo mun gabatar da digital literacy skills a intanet domin mu ga cewa matasan mu sun amfana, suna gida suna iya gane wa'annan abubuwan kuma su yi abubuwan su, su samu abin da samu ba tare da masu fita sun je wani sana'a ba. Sannan kuma duk wanda ke bibiyan mu zai ga cewa tun da aka kafa wannan wuri, wannan section na ICT a cikin jihar Zamfara, ba a taɓa lokaci da ta amfani da ɗaliban mu ba sai wannan lokaci ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Duk wanda ya san FUG, in kana FUG, in baka FUG, ka san wanda ke FUG, ka ka tambaya. Sai lokacin mu muka yi ƙoƙari mu samu su da internet. Yau library su suna da free wireless internet, za ka iya browsing kyauta. Yau ka je administrative block su suna da wireless internet. Yanzu duk wanda ya sani, shekaran jiya, last week, na gabatar da takarda ta approval za mu gabatar da 100 e-pads ga Abba Gusau Polytechnic. Next week takarda approval za mu gabatar ma Zakas 100 e-pads. Next upper week za mu gabatar da ICT center a GSS Shinkafi, za a gina musu. So duk wanda yake tunanin cewa ICT a wannan mulki ba ta amfani ɗayan ko ɗauki section na ICT, to ya isa cewa duk wani alkhairin gwamnati hannu kike wakil ta gama. To abin da nake so in yi amfani da wannan dama cewa BMC su mai da hankali wurin promoting government policies and programs. Idan ka ga wani ya aiki shine commissioner of commerce ko commissioner of works, dan ka ce dan baka media na gefen commissioner of commerce ko gefen commissioner of works, ba za ka tallata wannan aiki da ya yi. Bai samu damar yi ne ba, mai girma sakatare, sai da damar gwamna, sai da umarnin gwamna, sai da son gwamna ya wannan aiki. In ka ga wani DG na wani sassa ko DG ZAGIS, dan ka ce baka tallata ayyuka ne da ya an samar a wurin, wai saboda ba ƙarƙashi ne kake ba ko saboda ba ɗan media ne kake ba. Shi yasa wasu ƙasashe ko wasu jihohi suka bambanta da mu 'yan media na wannan jiha, domin ka ɗauki cewa matuƙar ba wanda an mai gidanka ba, ba ka tallata wani aiki wanda ya shafi wani a ƙarƙashin wannan jagoranci na mai girma gwamna, ba daidai ba ne. Abin da ya kamata ku yi ta shine ku yi ta da uniqueness. Na ji daɗi a wannan wuri mai girma ciyaman na wannan ƙungiya ya faɗi cewa kowace ƙungiya ta media, sai dai wadda bata turo ba, sun turo da wakilansu domin a samu daidaito. To abin da za a yi, ku yi umarni da wa'annan wakilan, su sun fi sanin ayyuka da aka yi na raya jiha a wa'annan wuraren na gidajen masu gidansu. To su dinga reporting ma BMC, BMC ta dinga weekly report na kowane sassa na hukumomi da kowace ministry domin a yaɗa manufofin gwamnati. Wannan shi ne sa ku bambanta, kuma wannan canji da muke wata shi ne zai sa ku gan shi ga BMC. Na ji daɗi da daga wannan abu na kusa da na ƙarshe, na ga wata baiwa Allah da Allah ya albarkace mu da ita a cikin wannan jiha wadda ta yi poem. In za ku tuna, mun ɗan kalli ko mun saurari wani poem da aka yi a Kaduna, wata wadda ta ma Malam Nasir El-Rufai, a iron governor, a pioneer, democratic governor, a democratic, a charismatic, a what, a what, a what. Tana yi suka tuna da ita. Shi yasa na ce a jihar Zamfara we are abundant with potentials, we are abundant with talents, but ba mu san su ba. Amma yau sanadiyar gashi na zo a BMC, sai Allah ya haɗa mu da ita. To Zainab Muhammad Anka, ina miki albishir, muna da tsari na zakulo waɗanda da talent a cikin jihar Zamfara, wanda shi ne girma gwamna ya bani wannan dama. Ya ce, "Tambura, kai ka samu waɗanda adda fasaha ta zamani, a zo a taimake su, wasu a kai su makaranta, wasu a ba su sana'a, wasu a taimake su ga wannan field nasu na talent." A bisa halin yanzu muna da wanda muka yi sponsor a Federal University Gusau, su uku, waɗanda ba da daɗewa ba za mu je Paris da su, kuma za mu kai su Cuba su ci gaba da karatunsu. Sun gama digiri kuma suna nan a jihar Zamfara, kuma suna nan ƙarƙashin ofis na. A bisa halin yanzu muna da wanda muka yi sponsor, full sponsor a Polytechnic, wanda shi ma yana da fasaha ta ƙere-ƙere. A bisa halin yanzu muna da sponsorship da gwamna ya je cikin tafiye-tafiyen da ya yi na Cuba da ya samu sponsorship, shi ma ya alƙawari zai ba mu ƙarƙashin jagoranci na mu gabatar da waɗanda aka talent.
Don haka ina miki albishir, talent ɗinki, as far as we are concerned, ba zai tafi da banza ba, kuma kina da wuri kamar yadda kin ka ambaci gwamna mai son ci gaba, mai saurare, mai son jama'a ta. Insha Allah za mu nuna maki kin zo inda za a tallafa miki kuma a taimake ki. Wannan talent ba zai zo da banza ba. Yadda aka ji wancan baiwa Allah ta yi a Kaduna, ta yi wa gwamnan Kaduna da ayyukan da yake yi, haka insha Allah ke ma za mu fitar da ke ba national ba, international, sai an ji ki kuma kina iya zuwa jikin shi. So daga ƙarshe, wannan taro da Allah ya albarkace mu da shi na wannan maza, wannan brilliant, intelligent young guys da muke so a jihar Zamfara, NBMC, wallahi na ji daɗi domin ba a taɓa ƙungiyar da na ga ta fito da tsari na musamman har ta yi tunanin ta horaswar da wa'annan 'yan ƙungiyar domin su san yadda ake reporting, domin su san yadda ake amfani da technology wurin yaɗa manufofi, sai wannan ƙungiya ba a taɓa iya jihar Zamfara ba. So wannan kun cancanci yabo, kuma duk wani muna kira duk wani jami'an gwamnati ko ina yake da ɗan tallafin da yake iya bayarwa da abun da yake iya bayarwa na space in ma a tafi ne. Yau da ma na sani da ana lokaci da abinci ne tafiya sai in shigo cikin sanyin, ni ma sai in koyar da wani technological aspect ɗin, ni ma sai in nuna muku yadda ake reporting using technology. Ba dole ba ne sai ka tsaya wai kai typing kai posting, ba shi ba ne, an wuce wannan lokaci. Abin da za ka yi in ka aza na activity, kai hoton gwamna in ya je inda ake activity ko function ka aza shi, muna da application inda zai baka wannan hoton, abin da ya kamata ya gabatar kuma da abin da ya kamata ya post. So ba sai ka wanda kanka ba, ba sai wani ya rubuta ka ya baka ba. So therefore, abin da muka ɗauka da an yi hoto gwamna ya kai function, kayan media mu su sa abin da ake ciki, sai su ɗauka su posting, sai ka ga an warce musu ni ne to da an kai ni ka faruwa za ta fashe ne ba za ta fashe. Insha Allah za a ko da ake yi ina da ofis ina za mu janyo wasu 247 mu zauna su a wannan ofis nawa mu ci gaba da training ɗinsu, domin yanzu kamar yadda na duba Bello Chat babu, yanzu ka duba Zidda, ka ɗaya tafi Zidda, baka san yadda muka rubuta ta a Facebook ba, baka san yadda muka rubuta akan a Instagram ba, baka san yadda muka yi a Twitter ba, amma ina mai tabbata muku yadda ka shiga browser ka ɗaya rubuta Zidda ko ka rubuta Zamfara Information Technology Development Agency, za ka ga activities gaba ɗaya namu, za ka ga mecece ma Zidda, ina aka bi, ba sai ka da kanka ba kawo kiran mutane, ka tai kai follow ɗina, ka tai kai post ɗina, ka tai ka yi share da abin da muka yi. So insha Allah zan tabbatar da an gama wannan program da kayi typing Dalmat Media Chat, duk Najeriya, duk duniya babu wata BMC sai ka. Allah ya saka muku da alheri. Insha Allah, ke in office na, as far as ICT is concerned, we are going to support you, most importantly in the aspect of technological advancement of the current era in the 21st century of the country. Thank you so much.
Mai girma sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara da malikin Birnin Magaji, masu girma 'yan uwana director generals da manyan baki da muke da su, da 'yan uwana 'yan ƙungiyar BMC, which I am part of the struggle, ni ma memba ne na ƙungiyar BMC, sannan ne wanda kowa ya sani. A duk lokacin da ni ji ana magana wani ɗan media ko mi, zan ji girma, zan ji wani shauƙi yana tasowa yana lulluɓe ni, saboda ita dai wannan media, wannan mai girma media, ba za mu rena ta ba. Ita ce wadda duk ta haɗa mu a nan wurin, muka san juna, muka fahimci juna, muka ci gaba da sada zumunci na musulunci, ba wai ko don siyasa ba ko don wani abu. Ita wannan media ta yi ƙarfin mu rena ta. Shi yasa duk lokacin da aka ce ma ɗan social media ba na damuwa, saboda ita dai ɗin nan media dai ita dai ɗin ce ta ɗaukaka mu har muka kawo bagiran da muke cikin su. Sannan yana son kowane ɗan media na jihar Zamfara, ba wai sai ɗan BMC ba ko ɗan wa, ƙarƙashin tahiyar gwamnatin gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ji ya kuma sani akan cewa yana da girma, domin kashi 70 na cin nasarar da aka yi a wannan tafiya daga 'yan media ne. To babu wani dalili da zai sa 'yan media mu kai mu mai da kanmu baya, mu ci gaba da wadace-wadace tsakaninmu. Mu haɗu, mu girmama juna, mu san cewa tare muke, ba abin da ya bambanta mu da wanda ya samu mukami da wanda bai samu ba. A wuri na, idan na samu mukami, na ɗauke shi generally is an honor to gaba ɗaya 'yan media da suka yi tafiyar gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Abin da ɗaya nake so, yana so in jawo kanmu akan mu yi haƙuri. In any situation we find ourselves, mu yi haƙuri. A wannan tafiya dole sai mu yi haƙuri da kawunanmu, mu yi haƙuri da gwamnatin da muke ciki, mu yi haƙuri da haƴan adawarmu, wanda idan muka ci gaba da haƙuri day by day, insha Allah sai mun kai mu ne za mu dominating. Wata ran a cikinmu ne wani zai zama gwamnan jihar Zamfara, Allah ya yarda. Sannan ina so ko shi ja hankalinmu akan priority a cikin wannan tahiya ta. Priority shine gwamna Muhammad Matawallen Maradun. Idan ya yi nasara, mu yi nasara. Idan bai nasara ba, Allah ya tsare, dukkaninmu sai mun yi da na sani, sai mu ne za the last people da za mu feeling pain na rashin nasarar shi. Don haka mu yi tsaye tsayin daka, mu ƙara akan wannan abin da muke yi na goyon bayan gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, musamman akan ƙudurin shi na samar da zaman lahiya da walwala a tsakanin al'ummar jihar Zamfara. Akwai duk abin da zan faɗi game da media, DG Zidda ya faɗi, malaminmu mai presentation ya riga mana bayani akan komi. Akwai wani abu da muke, wani kuskure da muke yi. Za ka ga wani ɗan adawa ya yi posting ya soki gwamnati. To me it's a common thing ɗan adawa ya soki gwamnati. Yes, ɗan adawa na da damar ya soki gwamnati. Shi yasa nake koyo shi, nake jaya da masu kiran kansu yan gwagwarmaya. Idan ka kira ka ɗan gwagwarmaya, to abin da ake tsammani gare ka, ka tsayu akan gaskiya duk yadda take, komi ɗacinta kuma komi ta ja maka kariya. Idan kuma kana ɗan adawa, to ka yi adawa ka da wanda kake adawa da su, ba wani abu ne, it's very normal ga siyasa. Don haka ka hito ka yi siyasa, ka zaɓi jam'iyya ko ta gwamnati ko ta adawa, ya fi ma da ka ka laɓe ga wani wuri, ka zo kana da wani guri da kake so ka cimma na siyasa, amma ka laɓe da gwagwarmaya, a rasa gane ma kanka. Idan kana gwagwarmaya, abinda ake so gare ka zama ka yi balance, ka soki inda ba a yi daidai ba ko ga ɓangaren adawa ko ɓangaren gwamnati, ka soki in ka yabi inda an kai daidai ko ga ɓangaren adawa ko ga ɓangaren gwamnati. Amma idan kana masoyin gwamnati, abinda ake so gare ka shine ka goyi bayan gwamnati, ka goyi bayan gwamnati. Inda kake ganin gwamnati na da kuskure, akwai hanyoyi da yawa. Babu gwamna wanda ya buɗe ya ba da dama a jihar Zamfara kowa na iya contacting ɗin shi in one way or the other irin gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun. Idan kana a cikin gwamnatin gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, isar da saƙo gare shi abu ne mai sauƙi, kuma zai entertain wannan saƙon, zai yi listening ne, kuma zai yi aiki da shi. Mu gode ma Allah, muna ba gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun shawarwari kuma yana aiki da su. Ya kamata mu riƙa dubo da wannan, ba wai mu je mu laɓe da wasu ba saboda mun ga wani ya samu ba mu samu ba mu suke. Insha Allah in dai wannan tafiya ce, insha Allah duk wanda ya yi ta, in dai mun yi haƙuri, za mu amfana. Ubangiji Allah ya riƙa muna, Allah ya ba jihar Zamfara zaman lahiya. Da ƙarshe ina so in ƙara tabbatar mu da ƙungiyar BMC a cikin ƙudurin gwamnati Muhammad Bello Mataradun na yaƙi da talauci da fatara da samar da ababen more rayuwa ga al'umma. Insha Allah zafa na da programs da za su yi. Insha Allah idan za mu yi ƙungiyar BMC, ba za mu taɓa mancewa da ita ba. Ba za mu iya cewa sai mun game kowa ba, amma dai za mu taɓo nan, za mu taɓo nan, abubuwan suna da yawa. Kuma kamar yadda an ka sani, hulɗar mu dai inda ake ta yaƙi dai da talauci ce. To insha Allah ina da gudunmawa da zan ba wannan ƙungiya ta BMC ta ₦20,000 ga yana a samu a yi wani aiki alheri da ita. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abu ya jam'iyya ba a matsayinmu na 'ya'ya ko masu alfahari da wannan jam'iyya. Su zan fara da wannan take, sai a biyo mu da murya mai ƙarfi don na san dukkaninmu we are energetic. APC! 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 Zamfara! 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 Zamfara ta dodo ce. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, mai girma babanmu shugaba a wannan jam'iyya tamu mai albarka, kuma babban sakataren jam'iyya na jiha, Alhaji Ibrahim Gado Soli, masu girma manyan malamanmu da muka gayyato daga makarantu daban-daban domin su kara mana ilimi akan me ake ce ma social media da ayyukanta, masu girma abokanin aiki na manya-manyan daraktoci ZITDA, ZAFA da maintenance a Government House, masu girma manyan baki da suke tare da mu a wannan wuri, a mai girma ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka, a Belmat Matawalle, a Belmat Media Chat BMC, a Honorable a Bilyaminu Makama Maradun, da dukkanin jagororin wannan ƙungiya mai albarka, 'yan uwana abokanin gwagwarmaya matasa maza da mata, 'yan jarida da jami'an tsaro, ina ƙara gaisuwa gare ku ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Alhaƙiƙanin gaskiya ina cike da farin ciki a shigowa ta wannan ɗakin taro mai albarka da kuma fuskokin da nake gani ko na haɗu da su, yanda aka aje dukkanin ayyukan da akwai domin a karrama wannan jam'iyya tamu, a karrama jagoran jihar Zamfara wanda Allah ya aiko domin ya ceci al'ummar jihar Zamfara, kuma yake aiki babu dare babu rana domin ci gaban wannan jiha. Shine jagora mai daraja gwamna, jagoran mu, babanmu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. To alhaƙiƙanin gaskiya ina farin ciki sosai kuma ina jinjina gare ku. Bayan wannan, a kafin shi MC ya ce akwai provisions da za a ɗan yan muna ɗan takaitaccen lokaci, duk da yake mun zo latti, amma aka yi ga ya kamata a ɗan ba mu ko da minti ɗaya ɗaya mu sanya albarka a ci wannan tafiya. So ni personally na so in kira MC ya ce ya kamata a yan muna lokaci mu ci ɗan abu, duba da wannan tafiya ce tamu, kuma biki ne namu, kuma abu ne namu. So don haka ina farin cikin shaida ma dukkanin waɗanda suke nan da waɗanda suke tare da mu a social media da dukkanin platforms na cewa ni Hassan Idris, a matsayina na shugaban wannan hukuma ta Zamfara Geographic Information System, zan iya faɗi muku cewa gaba gadi ni na ribaci wannan platform na social media. Abinda nake son in faɗi koyaushe na haɗu da matasa da iyaye da uwayen gida irin haka, nakan faɗi na cewa ni social media ta haɗa da mai daraja gwamna. A Facebook na haɗu da mai girma gwamna, a Facebook muka yi duk abin da muka yi domin samun nasarar zaɓen da aka yi a shekara ta 2019 har ila ga yanzu. Mai girma MC, sai ka yi haƙuri, lalle mun san lokaci ya yi, amma dai a yi haƙuri a ɗan ba mu 'yan a ƙara mana lokaci kaɗan. So abin da muke cewa, social media tana cikin platforms ɗin da na yi amfani da su wanda a rayuwa ta ba zan taɓa mantawa da ita ba, kuma a nan ne na samu duk support da goyon bayan da ya kamata in samu har ni kawo inda ni kawo yanzu ƙarƙashin social media. So wannan yana tabbatar min da cewa ni ɗan social media ne, kuma ni ɗan BMC ne, ni ɗan dukkan wani platform ne da yake promoting gwamnatin jihar Zamfara. So don haka last BMC ta zo office ɗina kuma mun yi maganganu, mun ba da shawarwari, mun ba da support, kuma za mu ci gaba. Bayan wannan, akwai tsare-tsare da shirye-shirye da muke a office ɗinmu na ZAGIS, wanda a tarihin jihar Zamfara support da goyon baya da muka samu daga gwamnatin jihar Zamfara a tarihin kafuwar ZAGIS ba a taɓa samunsa ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta kashe naira fiye da miliyan 100 a ofis domin tabbatar da an yi abin da ya kamata An yi digitizing wayannan certificate na gidaje, hilaye da kamfanuka da muke bayarwa. So ina kira ga wannan ƙungiya mai albarka a samu lokaci a ƙara ziyartar wannan hukuma ta domin mu fayyace ayyukan da muke yi. Muna a kan yi kuma muna watsawa a different platform, mukan je gidan TV, gidan rediyo da social media, amma yana da kyau mu ƙara haɗa hannu domin al'ummar jihar Zamfara san cewa gwamnatin jihar Zamfara ta yi namijin ƙoƙari a wannan ofis da muke jagoranci. Daga ƙarshe, ina ƙara kira ga wannan ƙungiya mai albarka da a ƙara jajircewa kamar yadda abokina yake faɗi, Honorable Tambura, da sauran masu jawabai. Wannan ƙungiya ta ciri tuta kuma ta cancanci a yaba mata. Ina sane shugaban wannan ƙungiya yake turo min sako ta WhatsApp na nuna godiya. Abinda nake kallo is a compulsory, is something wanda yake a dole gare ni in taimaki dukkanin wasu ƙungiyoyi ire-iren wannan. So don haka zuwa na taro ko ɗaya na dare an ka kira ni, da izinin Allah zan zo kuma za mu ba da goyon bayan da ya kamata. Muna godiya gare ku sosai na haɗa wannan ƙwarya-ƙwaryar a seminar ga 'yan uwan matasa domin su fahimci ya ya kamata a tahiyar da al'amuran social media da sauran wasu platform. Muna godiya gare ku sosai, Allah ya ƙarfafa muku, kuma ƙofa ta buɗe take a koyaushe domin mu ba da namu gudunmuwa. Allah ya kawo mana tsaro, ya ƙara tabbatar muna da nasara a wannan gwamnati. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya taimaki mai gidanmu mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, jagoran ɗayan talakawan jihar Zamfara, jagoran talakawa ga baki ɗai. Ina godiya. Assalamu alaikum.
Da 'yan uwana DJs da muke nan tare da shugabannin BMC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai ba da haƙuri da ban samu zuwa kan lokaci ba, kuma an ce yana da minti guda ne dan ce wani abu. So saboda lokaci zan dan takaita abin da ya kamata in faɗi. Duk da dai abin da ya kamata in faɗi, 'yan uwana DJs da speakers ne da sun kai magana kafin ni sun riga sun isar da saƙo. Saƙon nan dai duka guda ne, sai dai ɗan abin da zan yi tsokaci ko ɗan ƙarin haske a game da shi. Abin da nake so mu sani dukkan munan a kuma da Ubaidu da DG Yayana da ni da sauransu, dukkan mu product ɗin social media ne. Mun san abin da aka ce ma social media tun inda an ka fara da mu aka fara. So abin da nake so in kira ga matasa shine maganar gaskiya, maganar gaskiya, abin da ke faruwar mu abu guda ne, rashin haɗin kai da ba mu da. Bari in faɗe ta, dole na ji a ɗan uwana bayanin da ya yi, ya ɗan yi shi ne a kaikaice. To ni zan buɗe maganar in faɗe ta yadda take. Da an gayyace ni an ga ce BMC za ta yi taro, abin da nake expecting da na zo wurin nan isko ko masokacin ciya babu. That is in the sense that muna da ƙungiyoyin social media daban-daban daban-daban daban. To ya kamata ce duk lokacin da wata ƙungiya ta tashi wani abu da ya danganci social media, ko da sauran ƙungiyoyi ba su zo gaba ɗaya, ya zama na ce akwai representative nasu a wurin. To yana ɗaya daga cikin abin da ke bamu wahala, sai ya ga gamu da yawa amma kamar bamu da yawa. Shin marubuta an ka himu ko 'yan boko an ka himu? Muna da wani abu guda sai mu ce a'a, tun da ba ni na yi ba, wani ya yi da ba ɗan ɓare ɓare mu ba ne. So duk abin da ɗan adawa zai shigo cikin abin da ya ce ni ba zan yi magana ba, babu ruwana saboda ba ta mu guda ba ko ba uban gidan mu guda ba. Abin da nika so mu sani, wajibi ne gare mu, ya zama wajibi gare mu mu kare martabar mai daraja gwamna, shi ne priority mu number one. Kuma wajibi ne mu kare jam'iyyar mu ta APC da shugabannin jam'iyyar na ta APC, don duk godo wanda muke yi da shi ne muke gudu. Ba Facebook ɗaya ba, saboda na san Tambura ya yi bayani duk abin da ya kamata. Muna da platform daban-daban daban-daban. Akwai irin su Twitter, yanzu duk an wuce Facebook, akwai Twitter, ga social media nan daban-daban da wuri ne mai sauƙi yadda za ka isar da sako. Wallahi before you know it, ya kewaye duniya, more especially Twitter. Da yawa za ka shiga Twitter ga ana ta maganganu, ana ta maganganu, ga sunan dai ba su da daɗin ji. Shin mu ba mu da abun faɗi ne?
Duk magana tana da ansa, duk magana tana da ansa. Sannan gwamnati mishi aiki a bata yi ba. Yau ko ba ko a matsayin mu na 'yan jihar Zamfara, mun san irin gudunmuwar da wannan gwamnati ta ba da in terms of security. Ko shi kaɗai bai ishe mu ba, ko wannan kaɗai ya ishe mu mu appreciate wannan gwamnati, mu gode ma Allah da ya kawo ta, ko mu gode wannan gwamnati. Mu especially kuma da mun duba gare mu matasa, 80% na wannan gwamnati da mukaman da an kai mu yan uwanmu ne matasa. To me ya kamata mu wannan gwamnati da me ya kamata mu saka mata? Godiya, fata alheri, addu'a da kuma kare martaba da mutunci wannan gwamnati. So a taƙaice ni saƙon da zan isar da shi kenan. Kuma BMC dole ne mu jinjina maki, dan tun da ake ba wai yabon kai ba, ba ga ƙungiya ta media ta yi abin da kuka yi ba. Kuma abin da ɗaya nake roƙo, ku yi ƙoƙari ku maintain wannan culture din. Time to time ana haɗuwa, ana sada zumunci, ana ƙara ma juna sani. In an ga wani sabon abu da ya kamata a isar ma yan uwa, a isar da su, a waya ma yan uwa da kai yadda za mu yi tu'ammali da a social media. Social media abu ne mai amfani wanda kusan ya ce yanzu duniya ta karkata akan social media. So social media ba ƙaramin tool ba ne da kuke riƙe da shi yanzu. So ina godiya da wannan gayyata da aka yi muna, kuma insha Allah ƙarƙashin ofis ɗina na maintenance za mu duba mu ga abin da ya kamata mu yi. Ko da na san ba za mu iya yin ɗauka kowa da kowa ba, amma insha Allah za mu duba wasu cikin ku mu ga yadda za mu ja musu domin su rinka ɗan samun abin da za su ɗan rage abubuwa. Yes, mun san gwamnati tumbin giwa ce, kuma gwargwado His Excellency ya yi ƙoƙari wurin ganin ya sa matasa, amma ko da kana ganin baka samu ba, insha Allah baka san abin da gobe za ta yi ba. A yi haƙuri, a riƙe, a jajirce, a ci gaba da tallata ayyukan mai daraja gwamna, a ci gaba da kariyar mutunci mai daraja gwamna, a ci gaba da kariyar jam'iyyar mu ta APC da shugabannin jam'iyyar mu na APC. Kafin mu aje abun magana, zan ba da gudunmuwar ₦50,000 da wannan ƙungiya ta BMC Media domin a samu a gaba. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.